Kun san me yasa bana damuwa da maganan mutane? Saboda Allah maɗaukakin sarki ma bai kuɓuta daga maganan mutane ba, balle kai. Saboda haka dole mutane sai sun yi magana a kanka. Na yi ƙiba, sai suka ce ina yawan cin abinci. Idan da kuma zan rame, za su ce kamar bana cin abinci. Na zama baƙi, sai suka ce na yi baƙi. Idan da zan zama fari, za su ce fari na yayi yawa. Na yi murmushi da yawa, sai suka ce na cika yin murmushi da yawa. Idan ka ɓata ranka, sai su ce baka yin murmushi. Idan ka yi magana, sai su ce ka cika yin magana. Sannan kuma da na yi shiru, sai suka ce ba na yin magana. Idan na yi haƙuri, sai su ce haƙuri na yayi yawa. Idan kuma ba na haƙuri, sai su ce ba ni da tausayi. Idan na yi kyauta, sai su ce kyauta na yayi yawa. A lokacin da na daina yin kyauta, sai su ce ni marowaci ne. Idan na yi tsayi, sai su ce tsayi na yayi yawa. Da zan zama gajere, za su ce ga na zama guntu. Ɗan adam, duk yanda ka yi, ba za ka taɓa iya wa mutane ba. Idan ka yi, za su yi magana. Idan ma ba ka yi ba, sai sun yi magana. Saboda haka ka yi rayuwanka ba tare da tunanin me mutane za su ce ba. In dai ka san daidai kake yi, to duk abin da mutane za su ce, su je su ta faɗa. Kai dai ka sa abin da ka sa a rayuwanka a gaba, ka sa rayuwanka a gaba, ka sa cin nasara a gaba. Kar ka rinƙa wayowa kana damuwa da abin da mutane suke cewa. Allahumma barik.